Neymar ya dawo. Brazil ta doke Croatia kuma an ce da taimaka sa.
To, ka san Neymar dama Brazil na bukatansa, kuma kaga shigowar shi ya zira ƙwallo da bayan da Croatia ita ta mamaye wasan nan.
Brazil na bukatarsa.
Kuma Neymar yanzu Brazil na bukatarsa kuma yanzu ya wuce Romario a yawan ƙwallaye ma a ƙasar Brazil.
Brazil na bukatarsa kuma ya dawo. Kana jin zai iya fitar da jaki daga duma a Rasha. Masu bin mu cikin shirinmu na Sports Central, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirin namu na wannan makon. Shirin da ke kawo muku al'amuran da suka shafi wasanni a ciki da ma wajen Najeriya, kai har ma da duniya baki ɗaya. A yau muna tare da Ismail Abba Tangalashi.
To, Malam Shehu, masu kallo barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Sports Central da ke zuwa muku daga tashan Arewa 24.
To, kamar yadda shirin yake, mukan fara ne da mabuɗin kunnuwa, wato labarinmu guda biyar da suke tashe a wannan makon. Idan a wannan makon muke farawa da labarinmu na farko da yake cewa ƙungiyar marubuta wasanni reshen jihar Kano Swan ta shirya tsaf domin wato haɗa wani gangami na wayar da kan matasa kan illoli akan shan miyagun ƙwayoyi. Yayin da fafatawa a gasar wasan Premier ta Najeriya ta yi tsamari tsakanin ƙungiyoyi a mako na 24, ƙungiyoyi a gasar sun fara samun kansu maki daga waje. Hukumar wasan ƙwallon kwando ta duniya ta umarci ɓangaren da ke jayayya da juna bisa shugabancin hukumar wasan ƙwallon kwando ta Najeriya da su sake lale su kuma shirya domin kare kansu kafin shigar su zaɓen da za a yi nan da watan Oktoba. Tsohon zakaran wasan tsere na duniya Usain Bolt zai buga wasan ƙwallon ƙafa da aka shirya tsakanin tsofaffin 'yan ƙwallon ƙafa da duniya da wasu fitattun mutane irinsa. Wasan an shirya shi domin tallafawa asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ga fita. Hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ta sahalewa ƙasar Morocco ta shiga cikin jerin sahun ƙasashe da ke neman wato karɓar bakuncin gasar wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya na shekara ta 2026, sai dai akwai sauran rana a gaba. Waɗannan su ne labaran naku guda biyar na mabuɗin kunnuwa na wannan makon. Kuma tare da gogon naku wato Ismail Abba Tangalashe za mu tattauna a kansu. Ismail Abba, Swan, ƙungiyar marubuta 'yan jarida ta labarin wasanni, ta shirya tsaf domin kawo wa al'umma wani gangami na wayar da kai akan shan miyagun ƙwayoyi.
To, ka san abu idan aka ce matasa su ne kashi 70 na al'umman da muke da su a ƙasar nan, to kaga za a sami matsaloli musamman na shaye-shaye da wasu harkoki da wanda ba su dace ba.
Ƙwayoyin nan sun damu al'umma, matasa sun shiga.
Wannan ya sa Swan ta ga ya kamata a ce ta shigo cikin gangami na yaƙi da waɗannan miyagun ta'ammali da miyagun ƙungiya sport.com Kuma kaga matasa kashi 70 na cikin matasan nan suna bin harkokin da suka shafi wasanni.
Ta shiga. Har ma ta yi haɗin gwiwa da wata ƙungiya ta sport.com daga Lagos domin a ga an samu.
Idan Swan ta shigo, ina ga wannan zai taimaka wurin rage yawan illolin wannan abu.
Yayin da fafatawar gasar cin kofin ko kuma ce gasar wasan Premier ta Najeriya ta yi nisa, ƙungiyoyi sun fara fita waje su kuma samo maki. MFM ta je Ifeanyi Uba ci ɗaya babu ko ɗaya.
Sosai, wannan shine rashin nasara na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ifeanyi Uba ta yi a jere a gida, bayan da Niger Tornadoes ta doke ta da ci 2-1 a wasan da suka buga a makonni 3 da suka gabata. Sai kuma gashi jiya a makon nan ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato MFM da garin Lagos ta bi ta ta doke ta. Bayan ita akwai kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars zai ta yi tattake har Abia Warriors ta je ta doko wato 1-1. Sunshine Stars kuma ta yi tattaki tun daga garin Akure, ta yi tattaki ta tafi har birnin Port Harcourt inda ta je ta samo maki ɗaya akan Rivers United.
Hukumar wasan ƙwallon kwando ta duniya ta ce hukumomin nan guda biyu da suke kaka kiki kaka da junansu su sake lale a dawo. Kowa ya kawo mata jadawalin dokokin da ya biya zaɓe domin ta sake zaɓe da kanta. Ya kalli wannan matsalar.
To, wannan sako ne dai da sakatare janar na hukumar ƙwallon kwando ta duniya FIBA Patrick Baumann ya sanya wa hannu, inda aka turo ma duka wato ɓangarorin biyu, da ɓangaren Musa Kida da ɓangaren Tijjani Umar, cewa duka ba a yarda da shugabancinsu ba, kuma akwai wasu sadarori na cikin doka wanda ana gani sai watan Oktoba idan ma za a yi zaɓen za a iya yin zaɓe, wanda haka ya sa hukumar ƙwallon kwandon ta duniya ta bayar da watannin da za a yi bincike kamar 30 ga watan Yuli da 31 ga watan Agusta da 14 ga watan Satumba.
In aka yi bincike, aka tantance, a zo a sake zaɓe.
Sai an aka
Kankare.
In aka kankare a 15 ga watan Oktoba, sai kuma a ce gashi za a yi zaɓe.
Aka yi komai, sai a sake zaɓen wani. Usain Bolt ɗan wasan tsere na duniya kamar yadda kowa ya san shi, gashi a wasan ƙwallon ƙafa an ce har ya tara ma wasu manya-manyan 'yan wasa na da Za a yi wani wasa domin tarawa yara 'yan ƙanana kuɗi na ƙungiyar UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya kalli shigar wasu 'yan wasa cikin wani wasan kamar Rio Ferdinand da ya koma boxing, duk da dai an hana shi.
Usain Bolt dai dama ya daɗe magoyin bayan ƙwallon ƙafa ne, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma idan baka manta ba yana ɗaukan horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund daga ƙasar Jamus. Wannan ya ba shi dama, kuma ita kanta hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya sa ta ba shi daman haɗa wannan gasa, wanda akwai ɓangaren wanda za su buga da ƙasar Ingila. Ɓangaren Ingila akwai 'yan wasa irin su David Seaman, irin su Michael Owen, da irin su Jamie Redknapp, da su a ɓangaren kuma abokanan shi Usain Bolt akwai irin su Yaya Toure daga nan Afirka, akwai shi kanshi Usain Bolt ɗin, sannan akwai Eric Cantona, tsohon ɗan wasan ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
Hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ta sahalewa ƙasar Morocco da ta shiga sahun ƙasashen da za su nemi a ba su damar su wato karɓi bakuncin wasan cin kofin duniya 2026, amma sun ce akwai sauran na akaba. An ce filin wasa, wato rigimar cikin gida da take ita kanta Morocco, da kuma sufuri da gurin kwana, waɗannan su ne matsalolin da FIFA ta ce sai an gyara.
Ka san wannan ina ga kaman hannunka mai sanda ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yi wa ƙasar Morocco so huɗu ƙasar Morocco.
Hannunka mai sanda a hana ta?
To ba lallai ta samu ba, saboda in a baya ta nema wannan abun su huɗu har 2010 ma tare da ƙasar Afirka ta Kudu suka nema kafin hukumar ƙwallon kafan ta duniya ta zo ta ba Afirka ta Kudu. A yanzu fa akwai ƙasashe uku na arewacin Amurka, da ƙasar Amerika kanta, da ƙasar Mexico, da ƙasar Canada, wanda duka makota ne suke neman wannan abun.
Wannan shine labaranmu guda biyar na mabuɗin kunnuwa a cikin shirinmu na Sports Central, kamar yadda muka fasa su akan al'amari irin na fashin baki da Ismaila Abba Tangalashe. Za mu ɗan shakata, idan mun dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. Barkamu da dawowa cikin shirin Sport Central da ke zuwa muku ta tashar talabijin ɗinku mai farin jini ta Arewa 24. Kuma kamar yadda muke mun shigo wani ɓangaren idda muke wato farin cikin sanar da masu kallon mu bakon da muka samu domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi wani muhimmin wasa da ya shigo kuma ake yin sa da ɗan daɗewa nan baya, wato wasan ƙwallon yashi. Amma kafin gabatar muku da bakon, na farin cikin sanar da ku cewar muna nan dai tare da gogon naku Ismaila Abba Tangalashe.
To Malam Shehu.
To alhamdulillah, kamar yadda na riga na yi magana, bari mu tafi kai tsaye in gabatar muku da Malam Muhammad Mahmud Hadeja, wadda shine shugaban ƙungiyar wasan ƙwallon yashi ta Kebbi. Malam Mahmud Hadeja, barka da shigowa shirinmu na Sports Central.
Barkanmu, kuma ina farin ciki da zuwa wannan wuri.
To kamar yadda abin yake, kai kake da wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon yashi, kamar da ka ji na yi wa masu kallo bayani. Shin ai an san wasan ƙwallon yashi a gaɓar teku. Me ya kawo wasan ƙwallon yashi tudu har jihar Kebbi, idda kowa ya san nan tsandauri ne, ba ma yashin ne ba, ko da yashin ne, me ya kawo wasan nan?
To na farko dai ita wannan wasa ƙwallon yashi a jihar Kebbi mun fara ta a shekara 2015, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda muka gani wanda suka ba mu ƙarfin gwiwa na mu lalle lalle mu ɗauki wannan wasa da gaske. Kamar yadda mutane suka sani, ita wannan wasa an asalinta tushenta daga can ƙasar Amurka ta Kudu aka fara yi. To amma mun zo sai muka ga cewa ita nan arewacinmu na Najeriya muna da wannan yashi. Kuma mun kira waɗanda suka ƙware a wannan ita wasa ta shirye-shiryen wannan wasa, sun zo sun ga yashinmu kuma sun ba mu bayani da kan cewa wannan yashin Shine wanda duniya ta amince da shi, ake buƙata da shi.
Ake buƙata kuma ake amfani da shi.
To sai muka ga akwai lallai akwai muhimmanci mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama da ta same mu don a samu ci gaba.
Shin kun yi nisa ne akan harkar wasan ƙwallon yashi a ku a jihar Kebbi?
Na'am.
Kun yi nisa ne a yanzu?
Eh to, nisa.
Ma'ana kuna bin harkar wasan yadda take kamar da kace a duk duniya?
Ƙwarai da gaske.
Tunda na san akwai hukuma wacce take kula da wannan.
Ƙwarai da gaske. Kamar ni yanzu matsayina na wanda yake shugabancin wannan wasa, muna shugabanci kuma a Nigerian Football Federation, wadda ita take harkar shirye-shiryen wasannin ƙwallo na Najeriya gabaki ɗaya. Kuma aikin mu ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa wannan wasa ta samu karɓuwa kuma an koya ma jama'a yadda ake yin ta.
To wannan gasa da za a fara, waɗanne irin ƙungiyoyi ne kake ga za su halarci wannan gasa?
Eh to, mun gayyaci tumatumai daga ƙasashen, daga state daban-daban, jihohi na ƙasan nan. Akwai Kogi da Kwara da Sokoto da har ƙasar Legas mun gayyace su. To kuma muka ga wannan abu tun da yana ƙara samun karɓuwa, mu gayyaci abin nan sauran ƙasashe na lafiyar Afirka. Mun samu tim daga Ghana wanda za su zo in Allah ya so.
To ita wannan gasa, kamar da kafin ka faɗa mana ya kuka shirya ta.
Na'am.
An ce shi ne karo na huɗu da kuke yi. Ya shirye-shiryen wannan gasar da za ku yi shi karo na hudun, tunda an ce ya bambanta da sauran na baya da aka yi?
Na'am. Wannan shirye-shirye, kamar yadda na yi bayani, akwai bakon tim da za a samu wannan karan. Kuma gefen shirye-shirye muna yi, akwai banda harka wannan wasan ƙwallo, in ka zo wurin za ka ga akwai wasanni na gargajiya wanda ake muna yin wasannin langa da wasanni na ruwa. Duk irin waɗannan wasannin muna yin su cikin wannan lokacin yadda zai ba da sha'awa 'yan kallo su ji daɗi.
To wasan da aka yi a shekara ta 2017 a birnin Lagos wanda ake kira da Copa Lagos, jihar Kebbi ita ta karkare a mataki na biyu bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kana ga wannan wani irin gudunmawa da kuma ƙwarin gwiwa zai ba jihar Kebbi ta ɓangaren ƙwallon
Wannan abu ya ba mu ƙarfin gwiwa kwarai-kwarai, kuma ba ma jihar Kebbi ba, kusan arewacin Najeriya kowa ya ji abin da ya faru. So wannan abu da ya faru mu ya ba mu ƙarfin gwiwa na wannan wasa a ƙara jajircewa, kuma yaranmu suna ba da ƙwazo.
Mu dawo kan gasar da kuke shirya kamar yadda za a yi ta lokacin bukukuwan sallah.
Na'am.
Shin gasar tana samun tagomashin 'yan kallo masu zuwa daga ciki da ma wajen Najeriya, ko kuwa ku iku ne 'yan jihar Kebbi da makwabta kamar yadda abin yake, ko kuwa kowa kuna samun mutane da yawa da suke tururuwa domin zuwa?
Na'am. Na'am, to albishirinka. Bayan mutanen Kebbi da suke goyon bayan wannan wasa kuma suna zuwa kallo.
Suna zuwa kallo.
Akwai baƙi daga ko'ina cikin Najeriya da lafiyar Afirka. Kuma wannan karan mun gayyaci ita kanta mai shirye-shiryen ƙwallon duniya ga baki ɗaya wadda aka sani da FIFA, da kuma nan Afirka ita ma CAF, Confederation of African Football, ita ma duka mun gayyata don su zo su ga yadda muke yin shirin wannan wasar kuma su ga yadda za su taimaka mana.
To a kawo yanzu Ismail Abba nake so in tambaye shi. Shin akwai 'yan wasan Kebbi na ƙungiyar wasan ƙwallon yashi a cikin babbar ƙungiya ta ƙwallon yashi ta ƙasa wadda a yanzu suke buga, ko ku har yanzu ba ku fara fitowa da gwaraza wanda za su buga Najeriya
Tawagan Super Eagles.
To alhamdulillah, muna da ɗan ƙwallo guda ɗaya, kaftin ɗinmu wanda aka sani da Umar Bulangi.
ba?
Ya samu shiga wannan wasa, kuma ita kanta
Yana wakiltar Najeriya.
Yana wakiltar Najeriya. Tim ɗin ko ƙwallon ƙafa na Najeriya ga baki ɗaya ma sun je birnin Kebbi, a nan suka yi training, suka motsa jiki kafin muka je wasan Lagos. A nan ne suka ga yaranmu suka
Suka ɗauke shi.
To ta yaya kake ganin za a iya bunƙasa shi wannan wasa na ƙwallon yashi musamman a arewacin Najeriya?
ɗauke shi. Na'am. To abun farin cikin shine wannan yashin shine mai mahimmanci a wannan wasar, kuma muna da ita, muna da wannan yashin a arewacin Najeriya kusan gabaki ɗaya, kuma yaranmu suna tasowa suna ƙwallo babu takalmi, don ita wannan ƙwallon babu takalmi ake yin ta. To yaran mutum suna ƙanana suke yin wannan ƙwallon.
Dama ba takalmi suke.
To dama akwai wannan ƙwallon a nan a arewacin ba mu samu yawa, ba mu samu wanda za zo su koya mana yadda ita wannan wasar take bane.
Kawai dai yashin ne.
So yanzu alhamdulillahi wannan wasar tana samun karɓuwa, kuma ai Kano Pillars ta nan garin Kano ai ta taɓa buga wannan wasar a Lagos.
Ita kanta.
Kwarai. To muna ta saurara mu ji menene jihar Kano da kuma ita Kano Pillars za ta fito da wani sabon salo ko harkar shirye-shiryen wasannin nan.
Ita ma ko za ta fito da ƙungiyar wasan ƙwallon Tunda tana da basketball, tana da ƙungiyar wasan ƙwallon kafa
Yawwa.
Na guragu.
ta
Mu farin cikinmu ko fatanmu wannan wasar ta zagaya ko ina da ko ina.
A ga 'yan
A ce kungiyoyi na ƙwallon ƙafa ma suna da
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Don muna da wannan yashin ko ina, ba sai mun kawo shi daga wani wuri ba.
Idan ma ba in ma babu, za a iya kamar yadda Turawa ke
Za a iya kawo shi aka ce
Na'am.
za a iya ɗebowa a kawo
Turawa suka yi.
Na'am.
wurin masu kake gani ba.
To ai in ka je ƙasar Switzerland ma za ka ga su suna da wannan yashin amma ba su da wannan kogin. Suna da stadium.
To kun fara samun baƙi masu yawon buɗe ido da suke shigowa daga ƙasashen waje domin su zo su halarci irin wannan gasa naku?
Na'am. Eh to na'am.
Tunda a nan ne harkar ɗan abun sufuri zai fito, yadda ita ma jihar Kebbi za ta fara samun ɗan
Na'am.
Ɗan abin shigowa haka.
abun ihsani wanda zai bata ƙwarin gwiwa.
Ƙwarai ƙwarai, mu fatanmu shine waɗannan baƙin da muka gayyata na su wannan FIFA da su CAF da sauran waɗannan manyan baƙi, in suka shigo amfaninsu za su ga ai yaranmu, za su ga yadda suke wasa.
Su fara shigowa.
In aka samu dacewa sai ga yaranmu ya sa hannu wani club ma daga lafiyar Turai ya abin nan.
Idan aka samu dacewa sai a ga yaran ku sun faɗa. Kuma a daidai wani lokaci muke maka godiya da ka samu damar ka shigo mana, Malam Mahmud Hadejia. Muna muku fatan alheri, kuma na tabbatar shirinmu na Sports Central zai kasance a wannan dandali domin a yi komai a idanta. Muna maka godiya.
To muna farin ciki ƙwarai kuma muna jira Allah ya kawo ku da lafiya.
Masu bin mu cikin shirin Sports Central, yadda ta kasance kenan da baƙonmu da muka gayyato cikin shirinmu na Sports Central, wato Malam Mahmud Hadejia, yadda muka tattauna akan al'amuran da suka shafi ƙwallon yashi amma ba a bakin teku ba, a tsandaurin jihar Kebbi. Za mu shakata, idan mun dawo za mu ɗora. Ku dakace mu. Masu bin mu cikin shirin Sports Central, barkamu da dawowa bayan ɗan hutun da muka yi na takaitaccen lokaci bayan waccan tattaunawa da muka yi akan al'amuran da suka shafi ƙwallon yashi a Kebbi. Ismail Abba.
To ka san Malam Shehu, ƙwallon yashi dama a bakin gaɓar ruwa ake buga kuma a cikin yashi. To jihohi irin su Kebbi da Zamfara da Sokoto, saboda yanayin irin na yadda suke da shi, suna da yashi sosai, to kaga za su iya, amma akwai yashi, kaga za su iya shirya ƙwallon yashi.
Ga su a tudu amma ga yashi, sai ƙwallon yashi. To kamar yadda shirin yake, mukan kawo muku manyan baƙi masana al'amuran da suka shafi wasanni, musamman ma ƙwallon ƙafa, tun da yanzu a kakarsa muke cin kofin duniya za mu tafi, Ismail Abba.
Za a shiga kwanaki kaɗan suka rage a shiga ƙasar gasar a cikin ƙasar Rasha.
To muna farin cikin sanar da ku shigowar Muhammad Musa a cikin wannan shirin, tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Flying Eagles a shekarar 1985, tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Super Eagles shekarar 1991 zuwa da 92 lokacin da aka tafi Senegal cin kofin
Senegal 92 wanda aka yi da nahiyar Afirka.
Afirka. Malam Muhammad Musa, mu ne maka marhaban da lale.
Jama'a, assalamu alaikum.
Muhammad Musa, da kai ne za mu tattauna cikin wannan shirin a wannan rana a shirin namu na Sports Central. Mu dubi ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Super Eagles, Muhammad Musa. Ta yi wasanni ɗai-ɗai har guda ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar na sada zumunci. Ka gamsu da waɗannan wasanni da ta yi? Idan kuma ka gamsu, shin kana jin ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Super Eagles, wanda a yanzu take kan hanyarta ta zuwa Rashan, za ta iya kai bantanta a rukunin da samu kanta?
To, dama shi a wasan sada zumunta lokacin da ake haɗa tim, wato wasa ne wanda za ka duba ina kake da shi, ina kake buƙata. To saboda haka kada mu dubi cewa mun yi wasanni guda biyar, mun ci biyu kawai, a sauran duk an cinye mu. To duk wannan ba shi ba ne a wasan sada zumunta. Abin da ake so shine dama ko da gaba ɗaya kai wasannin nan baka samu nasara ba.
Wasanmu da Congo shine yafi ɗan ɗaukar hankali, 1-1 a nan gida Najeriya. Ya ka kalli gwada ƙarfin?
To ai ƙwallon ƙafa ce, kuma ni a yanda nake ganin wasan Afirka daban ne da wanda muke samu za mu tunkara a can.
Tun daga shi mun je har Ingila mun
To mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Gernot Rohr ya fitar da jerin 'yan wasa 23 da su wakilci Najeriya a wannan gasa. Ina ne kake gani ya kamata a ce an gyara ba a gyara ba, misali daga masu tsaron raga da ma 'yan baya da 'yan tsakiya da kuma 'yan gaba?
To ni a opinion ɗina shine a nawa ra'ayin shine gaskiya muna da gyararraki.
A naka ra'ayin.
Kusan duka departments ɗin.
Duk ɓangarorin.
Duk ɓangarorin muna tsakiya, yawwa.
Gaba da tsakiya da baya Da ma mai tsaron gida.
Da ma mai tsaron gidan gaba ɗaya. To amma shi wani abu a cikin irin wannan wasanni.
Amma a ina ne gyaran ya fi ta'azzara?
A kaman tsakiyarmu da gabanmu.
Me kake jin Gernot Rohr zai domin ya gyara waɗannan?
To A kaman wasanmu da muka yi da Ingila, a kaman first half mun buga ƙwallon, amma sau ɗaya kawai muka tafi wurin gola.
Sai aka yi ta bal ɗin ma a gefen.
Yawwa, a gidanmu. To amma da aka dawo
Onazi ne da ya cire shi sai na ga bal ɗin, ko ya ka kalli?
To ka gane, akwai abubuwa da yawa da ta kunsa a nan. Wato tsofaffin 'yan ƙwallonmu da ake amfani da su yanzu, a sababbin da aka kawo yanzu da suka shigo sun fi, saboda yaro yaro ne. Tsoho kuma in ya fara girma, a gaskiya akwai abubuwa, akwai experience ɗin, amma akwai abubuwa da yawa.
So inda ta taka ne a ɗan rage tsofaffin a tsakiya.
Yawwa, a ɗan rage tsofaffi a tsakiya, saboda da ya canji yanzu ya dawo da wasu cikin midfield ɗin namu a wannan second half ɗin, kaga ai gaba ɗaya sai muka yi dominating wasan ma kuma.
To, Onazi da ɗan wasa wato Mikel Obi da kuma Wilfred Ndidi da kuma ɗan wasa shi ma Oghenekaro Etebo. Kai a ganin ka wa'annan uku ne ya kamata a ce mai horar da ɗan wasan Super Eagles zai dinga amfani da su a tsakiya?
Ya cire tsofaffin da kake.
Ya cire
Kaman Mikel Obi yana da amfani a ciki, saboda shi a cikinsu gaba ɗaya shi ne wanda ya iya riƙe ball. Sannan kuma shi Etebo, da kuma wannan
Etebo,
Wilfred.
Wilfred, ya kamata su zai ringa amfani da su.
Wannan karan da Najeriya take zuwa gasar wasan cin kofin duniya shine lokacin ma da aka kalli ƙungiyar ta tafi da sababbin 'yan wasa fiye da yadda take zuwa baya. Ya ka kalli wannan sabon salon? Shin zai fitar da mu ko kuwa kana jin?
In Allah da zai fitar da mu. Dalili ko shine a koya kake da players, experienced players, ka ɗauko ka haɗa da masu jini, to na tabbatar za a yi abin kirki. In ko ka ce ba za ka haɗa ba, to akwai matsala saboda
Argentina, Costa Rica, Argentina, Costa Rica da Iceland. Kana ga Najeriya za ta iya taɓuka abin arziki a wannan rukunin?
Za mu iya taɓuka abin arziki, amma sai mun yi taka tsantsan, saboda mutane da yawa sun ga mun cinye Argentina 4-2, shikenan kowa ya ɗauka cewa mun riga mun gama. To wannan ƙasar Iceland da Croatia ɗin nan, mutane suna ɗauka suna ajiye su a gefe. To waɗannan kuma su za su zama mana matsala. Argentina ba zai zama mana matsala ba.
Shin kana jin kana jin Najeriya za ta fito daga wannan rukunin? A kai naka hasashen na masani da kuma wanda ya buga.
A nawa hasashen A nawa hasashen za mu iya fitowa daga wannan rukunin in mun buga abin da ya kamata mu buga.
Da mu da wa?
Da mu da
Akwai
Argentina ko da Croatia?
Argentina Da a'a, da Argentina da Nigeria. Amma sai mun yi taka tsantsan, saboda Iceland, kamar yadda nake gaya muku, mun ɗauke su mun sa su a baya. Mun ɗauka cewa a ai wannan Iceland ba Croatia ma ba Argentina ne kawai muke so. To na tabbatar a waɗannan in muka yi taka tsantsan muka buga abin da ya kamata mu buga, to na tabbatar mu za mu fito a wannan.
Mu za mu fito. To mu tafi rukunin E na gasar wasan cin kofin duniya. Brazil, Costa Rica, Switzerland da Serbia su ne ƙungiyoyin da suke cikin wannan rukuni. Kana jin Brazil ɗin nan ta yanzu za ka iya kwatanta ta da wata Brazil da za ta iya fitowa daga wannan rukunin, ganin yadda Serbia, Switzerland da Costa Rica suke da irin matasan 'yan wasa da suka fito da su?
To a gaskiya fa Brazil ba irin ta da bace, kuma in har za ta fito a wannan rukuni, a gaskiya sai ta yi da gaske, saboda waɗannan ƙungiyoyin Croatia da Serbia ɗin nan Switzerland to gaskiya su ma suna da ƙananan 'yan wasa masu tasowa.
Serbia da Switzerland. Da Costa
Neymar ya warke, an ce shi zai jagoranci.
To ai in Neymar ma ya warke, shi kaɗai ne zai bal ɗin? Ai ba shi kaɗai bane.
Ai ana sa rai akwai 'yan wasa irin su Philippe Coutinho, irin su Gabriel Jesus, ana ga za su iya taimaka ma ƙasar Brazil.
Bari in gaya maka gaskiya, ƙwallon ƙafa yanzu minti 90 ce. Kuma in dai Brazil ba su yi kamar suna yi ba, ina kyautata zaton za su fito.
Wa ka gano a wannan rukunin? Costa Rica, Brazil, Switzerland da Serbia.
A Costa Rica da su da Brazil su nake gani za su fito.
Su za su Godiya muke da ka samu damar shigowa, Malam Muhammad Musa, cikin shirinmu na Sports Central.
Na gode, na gode, na gode, na gode.
Masu bin mu cikin shirin Sports Central, yadda ta kasance kenan da ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi wasanni, hasali ma tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa a gida Najeriya, cikin shirinmu na Sports Central, Wato Malam Muhammad Musa, tare da Ismail Abba Tangalashi muka tattauna jim. Ismail Abba, yawa masu sauraro da kallo.
To Masu sauraro, masu kallon mu na tasha talabijin na Arewa 24, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan za ku sake kasancewa da mu a mako mai zuwa.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan makon inda muka tattauna da Malam Muhammad Musa, ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan wasan Super Eagles na Najeriya. Kuma a daidai wannan lokacin muke cewa sai wani makon in Allah ya kai mu, inda za mu sake dawowa mu kawo muku wasu sabbin labaran, ciki har da tattaunawa da wasu masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi wasanni. Sunana Yusha Hamza, nake cewa mu saurari ɗanɗano gudun rabo.